Suna na Allah Ar-Razzaq tana da fa'ida da khususiyat musamman akan abin da ya shafi buɗi na arziki. Wanda yake son arziki, yake son wadata a wurin Allah, to zai iya fa'idantuwa da wannan suna na Allah Subhanahu wa ta'ala Ar-Razzaq ko ya Raziqu ko ya Razzaq. Ku biyo mu a cikin shirin domin samun cikakken bayani. A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. ‘Yan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha mai albarka a ci gaban shirinmu na wato Asma'ul Husna, wanda muke ɗaukan sunayen Allah ɗari ba ɗaya, muke ɗaukan ɗaya bayan ɗaya muna bayani akan fa'idoji da asrar da ke ciki. A shirin da ya gabata mun yi bayani akan sunan Allah Al-Wahhab. Yau da Allah Subhanahu wa ta'ala za mu tashi a fa'ida da asrar na sunan Allah Ar-Razzaq. Ma'ana wato ita wannan suna na Allah Ar-Razzaq ko ya Razik tana da fa'ida da asrar da hususiyat musamman akan abin da ya shafi arziki. Neman arziki a wurin Allah, neman wadata, neman buɗi, neman ci gaba. Kana son Allah ya azurta ka, to za ka iya ɗaukan wannan suna na Allah ka riƙa yin zikirinta domin samun wato arziki. Wannan sunan Allah na Ar-Razzaq ya zo a nassin Alƙur'ani mai girma, inda Allah Subhanahu wa ta'ala ke cewa inna Allaha razzaqun zu quwwatil matin. Lallai Allah shine mai azurtawa. To za ka iya roƙon Allah arziki. Babu wani ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Babu wani dabba fil ardi wala fis sama, a cikin ƙasa ko a sama, face arzikinta yana wurin Allah Subhanahu wa ta'ala. So Allah ne ke bayar da arziki, kuma za ka iya roƙonsa ka nemi arzikin a wurinsa kuma ya baka. To saboda haka ana zikirin wannan suna na Allah Ar-Razzaq domin neman buɗi na arziki da wadata. Ya zo cewa ana zikirinta kamar nan yake cewa fa'idatun fa'ida man qama qabla salati subh wa qala fi kulli zawiyatin min baiti ashara marrat ya Razzaq. Duk mutumin da ya tashi kafin sallan asuba, ma'ana kafin a yi sallan asuba sai ya tashi ya yi alwala, bayan alwala sai ya wato ya fara bin kusurwan gidansa yana karanta wannan sunan Allah kowane kusurwa ya ce ya Razzaq ƙafa 10. Zai fara da gefen dama sai ya ta juyawa daga dama, zai riƙa cycling, ya fara daga ɓangaren dama sai ya zo baya, ya zo arewa, sai ya zo gabas. Kowanne ya karanta ya Razzaq ƙafa 10 hatta yasilu ila jihatil qibla, har ya dawo ta alƙibla. Zahaba anhu al-faqr. In dai yana yin haka kafin sallar asuba, Allah zai tafiyar masa da talauci, Allah zai kore masa talauci, zai rabu da talauci. Amma wannan ana son mutum ya dawwama ne yana yi, ka yi ta yi, ka yi ta yi ya Razzaq kullum kafin sallar asuba. Sannan har wa yau ana bayan sallar asuba ana zikirin wannan suna na Allah ya Razzaq ƙafa 315, shi ma domin neman arziki. Ko kuma ka yi ya Razik ƙafa 308, arzikinka zai riƙa ƙaruwa, za ka riƙa samun buɗi na arziki. Wannan kaɗan kenan daga cikin fa'idojin wato sunan Allah Ar-Razzaq, wato mai azurtawa, da za ka iya ɗauka ka riƙa wato azkar ɗin shi da niyyan Allah ya buɗa ma ƙofofin arziki, da niyyan ka samu ci gaba a ɓangarorin arzikinka.
Da fatan kun ji daɗin wannan bidiyo, kar ku manta ku danna mana like, ko ku danna sannan ku yi sharing, sannan ku yi mana comment in akwai tambaya ko wani abu za ku iya mana a ƙarƙashin comment na wannan bidiyo. A nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ku zama lafiya.